Nuzul bayan Arafa wal jam an yi hadisi ɗaya.
To.
Salatu amamak.
Na gane. To, ai ba sai an maimaita ba tunda hadisin zai maimaita kanshi a cikin babin ma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin karatunmu na Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari, Allah ya kara masa yarda, a muna Kitabul Hajji, babi na 93. An ce mun karanta hadisi ɗaya a cikin babin, za mu tashi hadisi na biyu kenan a cikin wannan babin, babu nuzuli baina Arafata wa jam'in, watan sauka a tsakanin Arafa da jam, watan ashib kenan, domin a jaddada alola a kuma wuce a jam'u ɗin ko Muzdalifa a yi sallan magriba. Kamar yadda aka sani, a yadda muka faɗi a baya, ita ce sallan magriban da lokacinta sai a lokacin sallan isha'i. Wannan yana cikin dalilin da su malaman Hanafiya ma ba su yarda da jam' ba gaba ɗaya sai a wannan sallolin kawai na ranar Arafa, jam'in da za a yi a Arafa da jam'in da za a yi a jam'u. Duk wata jam'i banda wannan su ba su itibarin su, wato ba su yarda da haɗa sallah don tafiya ko don kowane dalili ba, sai dai wannan na Arafa kaɗai da na Muzdalifa. Mun karanta hadisi ɗaya a cikin babin, za mu tashi hadisi na biyu. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية عن نافع قال كان عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما يجمع بين المغرب والعشاء بجمع، غير أنه يمر بالشعب الذي أخذه رسول الله صلى الله عليه وسلم فيدخل فينتفض ويتوضأ ولا يصلي حتى يصلي بجمع. Wato wannan hadisin ganin da isnadin shiga Nafi a Maula Abdullahi Ibn Umar, daga shi Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ɗin yake cewa Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya kasance yana haɗa sallan magriba da isha a jam'u, a wato jam'u ta'khirin a lokacin sallan isha'i din, sai dai gaira annahu yamurru bi sha'bi ko ash-shi'bi alladhi akhadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fayadkhulu fayantafidu wa yatawadda. Wato yana dan tsayawa a wannan shi'ib din, wato na kafin a iso jam' din. Ya in an ce ash-shi'ibu shine kawai duk wata hanya da take tsakanin duwatsu. To amma dai akwai mamar tsakanin Arafa da Muzdalifa da ake kiran shi da wannan sunan. Ya ɗauke shi a matsayin kamar sha'ira ne. Mun dai saba faɗi, shi Sayyidina Abdullahi Ibn Umar duk wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, ko da ya aikata shi adatan ne, yana ɗaukan wannan abin a matsayin abin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ciki. Sabanin wasu kuma sahabbai, su kuma ba su ganin haka, suna ganin suna bambanta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi a babin ibada da abin da ya yi shi a babin al'ada. Wanda ya babin ibada za su yi koyi da shi, wanda ya babin al'ada kuma suna ganin ya danganta da yanayi, ba sai sun aikata ba. Kamar Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, shi kuma nashi tsarin kenan, saboda yana tsoron kuma dukan su ijtihadin su kwa da irin ijtihadin sa, shi yana tsoron a maida al'ada ibada ne, kada in ana koyi sai mutane su kasa bambanta menene ibada, menene abin da ba ibada ba. Shi yasa baya koyi cikin irin waɗannan. Shi kuma Sayyidina Abdullahi Ibn Umar cikin komai da komai, har wurin da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke aje kafa, har wajen qada'ul haja, sai kamar da yadda muka sani.
Zai shiga ya yi tsarki, wato ko da ya dai istijmar ko yaya dai, ko da ba buƙatan kama ruwan zai yi dai. Sannan sai ya alola, amma baya sallah a wajen har sai ya je jam'u, sai ya haɗa sallar magriba da isha'i. حدثنا قتيبة قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن محمد بن أبي حرملة عن كريب مولى ابن عباس عن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنهما أنه قال: ردفت رسول الله صلى الله عليه وسلم من عرفات، فلما بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم الشعب الأيسر الذي دون المزدلفة أناخ فبال، ثم جاء فصببت عليه الوضوء فتوضأ وضوءا خفيفا، فقلت: الصلاة يا رسول الله. قال: الصلاة أمامك. فركب رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أتى المزدلفة فصلى، ثم ردف الفضل رسول الله صلى الله عليه وسلم غداة جميع. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi daga Sayyidina Usama ibn Zaid al-Hibb ibn al-Hibbi, Allah ya kara masu yarda, yace a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sanya shi a bayansa a kan abin hawansa, kan taguwarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato ya ɗora Sayyidina Usama a bayansa, ya hau taguwan tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A tun daga Arafa. Wannan yana nuna kamar yadda muka faɗi a baya, wato matukan taguwan za ta ɗauka, mai tana da ƙarfi da lafiyan da za ta iya ɗauka, to ɗaurawa a baya ɗin alama ne na misali yanzu masu ƙasaita da isa za su ga kamar wannan wani mai da su raina matsayinsu ne. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi dan ya nuna mana na ɗaya dai tawadu'unsa, ya karantar da mu cikin tawadu'unsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan na biyu kuma ya karantar da mu wato yanda ake ta'alifin zukata, kamar yadda muka faɗi a baya, kaga Usama a matashi ne, da kuma inaya ma da matasa ɗin, muhimmanta matasa a cikin al'umma ko da kusantar da su. Wato duk abu in ana son yi nasara, to kada a nisantar da masu tasowa, a kusantar da su, domin kusantar da su zai sa wato a ɗinke abin da ke tsakanin magabata da masu tasowa, zai zama akwai kusanci, akwai alaƙa. A duka dai waɗannan dalilan su ne dalilan da kuma ba za mu iya riska ba. Daga Arafa, lokacin da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya zo a Shibal Aisar, sai ya wato da ya zo a Shib ɗin ta ɓarayin hagun Shi'ib ɗin, sai ya sauke, ya dukar da abin hawansa, watan ana wato ko ya sauka ko ya saukar da ita, watan an ce anaha an saukar da ita raƙumar kenan, an kwantar da ita, an zaunar da ita, wato dai kaman an sauka dai kawai. Fabala, tunda ba za a sauka tana tsaye ba, fabala kama ruwa, thumma ja'a, sai ya zo, fasababtu alaihi alwudu'a, sai na zuba masa a abin alola. To shi wannan kamar yadda muka sani, malamai suna maganganu a kai akan hukuncinsa. Wato wasu suna ganin abu ne da yake ɓanci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ne yake ke da wannan haƙƙin shi kaɗai. Wasu kuma suna ganin a'a, yayi ne don nuna rashin haramcin abin, cewa abin ba haramun ba ne, wani ya zuba maka ruwan alola ka yi ibada. Amma asali kamar yadda muka sani, wani ba zai yi wa wani alola ba, ko wani ba zai yi wa wani alola ba. A alola malamai sun raba halin kashi uku, suka ce idan Kawai wato a halin lalura ne, kana da buƙata, kana bukatan taimakon na wani ya zuba maka ruwan alola ka yi ibada a babin kana buƙata kai kanka, to wannan kaga yana cikin hukuncin istihbab, domin ta'awun ne alal birri wat taqwa. Amma idan ya zama haka nan ne ba buƙata kake yi ba, kuma zubawa kaɗai yake maka, zubawa kawai yake yi, kai ka yi ibada, kai ka yi alolan da kanka, watan ka wanke gaɓoɓin da kanka, to khilaful aula ne, wato saɓanin haka ya fi. Ina fata mun fahimta, saɓanin haka ya fi. A nan ne wasu suka yi istinbatin cewan alola daga hanafiya, daga wani ruwa wanda yake zubawa da kanshi baka control ɗin shi kamar famfo kenan, to bai kai alola daga buta ba, saboda taqlilul ma yana cikin sunnoni na alola. To shi kuma idan kana yi da famfo ne, in ba hankali ba kafin ka gama sai ka alola da bokiti guda, ko ba haka ba? Yawwa, in dai ba famfo ne wanda yake akwai wasu wuraren alola sukan yi ƙoƙari sai sa famfon da ruwa baya zuwa sai kaɗan kaɗan, irin yana ɗan zuwa ba da ƙarfi ba, ko su sa irin mai senso wanda da ka cire hannunka zai ɗauke. Amma in dai ba haka ba zai zama babu taklilul ma. To saboda haka zai zama kawai ana zubawa ne babu adadi. To kuma shi yana daga cikin girmama ni'imar Allah, ko ya kake ganin ta kaman ba komai ba ne, ka kyautata mu'amala da ita. Ko ya kake ganin ta kaman ai wannan muna nan da shi ba iyaka, ruwa ba za mu rasa shi ba. Allah mun tuba, Allah mun tuba. To saboda haka suke ganin wannan khilaful aula ne, wato ba abin da yafi dacewa ba ne. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, yakan yi abu, muna yawan faɗi, to amma ka san abu in ba a makarantar ilimi ba, in ka faɗe shi sai ya zo ya zama rikici. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin abu dan ya nuna halacci, ba wai yana nufin wannan abin shine yafi dacewa ba. Ina fatan an fahimta. Zai yi ne dan ya nuna maka abin ba haramun ba ne, ko abin shi ma fuska ce da wani abu ne wanda ya halatta za a iya yin shi. Amma malamai za su ce maka saɓanin haka shi ne ya fi dacewa. Kuma malaman nan sun fi ka sanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sun fi ka ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka su suka san me suka harhaɗa a cikin karatu suka isa zuwa ga wannan. Musamman zaka samu halatun wahala, zaka samu akwai abin da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake yawan yi, akwai kuma wani abu da za a yi a wata hala, wani yanayi, za su ce maka kila wannan an yi ne dan ai nuni zuwa ga halaccinsa, wato cewa ba haramun ba ne. To wannan yana cikin wannan misalan, a zuba maka ruwa ka yi alola, suna ganin shi khilafal aula ne. To sai kuma ya zama ba izuri, ba wani dalili, wani ya zama shi yake wawwanke maka gaɓoɓin, ba zuba ruwan kawai ba. Ina fatan mun fahimta. Ya zama shi yake wawwanke maka gaɓoɓin, to wannan makruhi ne, wannan makruhi ne. Ina fatan mun gane. Kaka misali shan ruwa a tsaye, kaga ai malamai za su ce maka khilaful aula ne, ko mafi kyau a sha a zaune, saboda akwai hadisi ma da ya ce kada a sha ɗin. Sannan kuma akwai hadisi mun karanta shi ma kwanan nan da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha a tsaye ɗin. To saboda haka sai su ce maka khilafal aula ne. To idan mutum zai zuba maka ruwa kuma ya wanke maka gaɓoɓi, to shi wannan makruhi ne, makruhi ne. Saboda haka a nan malamai suka ce shi wannan halin na tsakiya ne. Wasu suka ce saboda akwai wani dalili ne da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba a faɗa ba, ya sa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bar sayyidina Usama ya zama shi yake zuba mashi ruwa. Wasu kuma suka ce a'a, yayi ne kamar yadda muka ce dan nuni ga halacci. Fatawadda wudu'an khafifan, sai ya alola, wato alola ba mun yi bayani a baya cewa wato ba alolan da To wannan hadisin ko mun karanta shi ne? Ba alolan da aka misali ko hafifan, kaman malamai sun yi bayani maganganu akan me ake nufi da hafifan. Na yi magana abin da yasa na tuna, na san na yi magana watan yin farillai kawai, ko a yi so ɗaiɗai, ko shine hafifan, ko a yi ba isbagi, wato ba wuce ainihin mahallul fardi. Ko da yake ka san shi isbag din ma wuce mahallul fardi a wajen malaman malikiya a baya cikin sunan ibada. Sai suna ganin tsayawa a yanda shari'a ta yi umarni shine wajibi. Ko? To dai wannan maganganu ne a kai. قلت يا رسول الله الصلاة يا رسول الله. Nace ya Rasulullahi, sallah ne za a yi? Malamai sun ta maganganu cewa me yasa yi wannan tambayan, yayi ne ko dan ganin irin alolan, shin wannan alolan ba alolar sallah ba ce, ko a'a dan ganin a lokacin sallah ne, to ko za a yi sallah ne saboda sallar magriba, dan shi ma ya shirin sallan ko a sanar da al'umma. Qala as-salatu amamak, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a'a, sallan tana gaba. Yau an canza mata lokaci. Ko? Yau an canza mata lokaci. Ka'idar lokacinta a bayan fadawar rana, amma yau an maida ta lokacin sallan isha bayan fadawan shafaq. Farakiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta atal Muzdalifa wa salla. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau, wato tare da Usama din kenan, har aka zo Muzdalifa, sannan yayi sallah. Wato yayi sallan magriba da isha, zamu gani a baya yanda ake magana yanda aka yi sallah. To sai a ثم ردف الفضل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Sai kuma al-Fadl ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, shi kuma ya hau tare da manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A gadata jam'in, watan washe garin ranan da aka kwana a Muzdalifa, watan ran da aka fita za a tafi jamra kenan, yawmun nahri, ranan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mafificin rana ranakun duniya gaba ɗaya. To wannan washe garin sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma bayan ya ɗauki Usama kuma ya ɗauki Fadl. Kaga wannan ma shi ma wani darasi ne. Kada wato saboda isa ta tarbiyya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, har kowa zai riƙa ganin cewan shi aka fi so kuma shi aka fi kusantarwa. An ɗauki Usama washe gari ba a ƙara ɗaukan Usama ba, sai aka ɗauki Fadl. Saboda haka wani ba zai ce a ai an yi itharin wani ba, irin mu ba yanzu idan mutum ya riƙe kujera da shi ake tafiya sai ya fara wuridi ma, duk wanda ya hau kujeran zazzaɓi ya kama shi, shi kawai dole wannan wajen nasa ne shi kaɗai. To ba wani abin so ba ne, yana daga cikin waton abqariya ta jagoranci, ya zama duk wanda suke tare suke kewaye da kai za su iya mafi yawan ayyukan da kake buƙata. Ina fatan mun fahimta. Ya zama mafi yawan wanda suke kewaye da kai za su iya mafi yawan abin da kake bukatan a yi. To wannan yana nuna team cikakke ne. Amma in ya zama wane in ba shi dole sai an ga giɓin rashinsa, to wannan rauni ne, rauni ne. Kuma yana cikin abin da mu muke, za ka ga muna ganin shi wani kaman abin sha'awa ne. Kana zaune tare da shehi ko shugaba tun shekara 50, kai kake wani aiki kai kaɗai, ba wanda yake yi ban da kai. Akwai aikin da ya ma dace da wasu shekaru ne, ya dace da wasu shekaru ne. So idan ka wuce kuma muna ganin kamar wannan wai shine alaman wafa'i ko alaman cika, ga riƙa shekara kaza ina hidiman abu kaza ni kaɗai nake yi, ba haka ake so. Babu laifi ka matsa wani ma ya yi wannan hidima. Shi yasa ake yawan samun farag a irin wannan mujtama'at ɗin. Idan ba mutum sai a yi saurin gane ba wani, saboda ba a sami wanda za su iya irin abin da yake yin ba. Ba a tarbiyyanci wasu da dama a cikin wannan ba.
Wannan muhimmin abu ne ga wanda suke jagoranci na mu'assasat na addini, zawaya, masallatai da sauransu, ya zama wato an nawa a kafa'at. Ko da yake mutane suna da wato baiwa daban-daban, baiwa daban-daban. Akwai wanda irin abu kaza kadai zai iya, in ka sa shi a wani ba wannan ba, ba zai yi ba, ba za a sami abin da ake nema ba. To shi kan shi ka gane, na farko dai muna buƙatar mu gane wannan muhimmin nukta ne. Muna buƙatar mu gane duk wani makhluki, duk wani makhluki yana da wata baiwa, wani ajiya na Allah a cikinsa. Yana da wata baiwa, yana da wani abu wanda shi ya fi kyautata irin wannan aikin. Saboda haka in ka ji mutum yana cewa wane ana tare da su wane, wane bai da amfani, laifinka ne baka gano amfaninsa ba. Laifinka ne baka gano irin abin da, kuma kar ka raina wannan abin da yake yi, ko da wannan abin da yake yi zuba ma masu sallah a ruwa ne su yi alula. Karka raina, domin wannan abin idan ka sami wata mujtama ɗin, wato ba na so in ba da misalai ne, zan ba da misali ne sai nake ganin ko ya dace. Wato idan ka sami mutum sai ya zama kowa a wajen yana hankoron ya zama irin shugaban. Ban san ko an fahimta ba. Kuna da shugaba, sawa'un sheikh ne, sawa'un malami ne, sawa'un sarki ne, wani dai shugabanku, sai ya zama kowa a mabiyan ƙoƙarinsa ya zai zama irin shugaban. To da yawa fiye da rabin ayyukan da kuke buƙata ba za a yi. Akwai ayyukan da sai wanda suka sami matsayin qatlun nafs, watan sun yanka kawunansu, su duk inda aka aje su, in kana fi saqati kana fi saqa, wa in kana fil hirasati kana fil hirasa. To akwai aikin da sai irin waɗannan mutanen, ko dai wanda ɗaukakan shi ya kai yau in ka sa shi a komanda zai yi da kyau, gobe in ka sa shi a mai shara zai yi da kyau. Wannan makami ne, amma wanda suke kaiwa wannan makamin ba su da yawa. Akwai wanda su kuma su ba za su iya komanda ba, su dai bar su a yi masu umarni su bi. Foot soldiers, kawai a ce masu ga inda za ku yi ku yi, ga inda za ku bari su bari, amma ba za su iya shugabanci ba. Su ma suna da babban amfani, sun ma fi amfani, amma yawancin abakira ba za su iya haka ba. Yawancin 'yan baiwa su hankoransu ya za su zama irin wanda suke koyi da shi ne. Saboda haka sai ya hana su iya wasu ayyuka da ake buƙata a cikin ginin al'umma ɗin. Muna yawan ba da misali da ginin jiki ko? Ginin jiki. Kaga ai kowa ya san muhimmancin zuciya a jiki, kowa ya san muhimmancin ƙwaƙwalwa. Amma ka kaddara ido ya ce ni sai na zama zuciya, ko ya ce ni sai na zama ƙwaƙwalwa, me zai faru da wannan ginin jikin? Ko kunni ya ce ni ma ina son in gani, in ɗan riƙa gani yanda ido ke gani. Kowace gaba ta tsaya tana aikinta, kuma a wannan aikin ba abin da ya kai ta muhimmanci. Saboda haka yanda abin bi yake da muhimmanci, haka mabiyi yake da muhimmanci a cikin ginin al'umma. Malamai suna cewa irin sahuhu, an san me sunan shi, irin safihi ɗin nan, mutum safihi. Kuna ganin sa haka ne, amma suna da wata baiwa wacce babu mai iya irin abin da za su iya a wannan wajen. In dai kana son a kula maka da amana, a kula maka da amana, misali ka aje wani ya kula maka da wata amana, to ba wanda yake iya wannan kaman irinsu. Saboda su da za su ga abu sai ka ce masu, sai su baƙo, sai kai baƙo misali, sai ka je ka ce ku ce ku ce mashi na fita. In suka zo za su ce mai gida ya ce mu zo mu ce maka ya fita. Watan suna riwayan abu yanda yake, yanda yake, ba su canza komai, ba su da ƙwaƙwalwa ta canza abu ko kula mata zafrin. To in ka sa su a kula da amana za ka yi mamaki, Don duk abin da aka yi yadda ya faru, shi yasa manyan sarakuna irin zamanin Banul Abbas da sauransu sai su sami irin wannan safihan, sai sa su a cikin gida tare da uwar gida da sauransu. So duk abin da aka yi, duk yadda aka yi a ce masu kar ku faɗa, za su faɗi su ce an ce kar mu faɗa. Kuma ko a gaban wanda ya sa su ne, ba wai za su yi akan suna gulma ba ne. A gaban wanda ya ce kar ku faɗa ɗin, in aka yi laifi aka ce karki faɗa ma mai gida in ya dawo, karki faɗa mashi, a gaban ta wadda ta hana ɗin za a ce eh an yi kaza an yi kaza, kuma da ƙarshe wance ta ce mun na ce kar in faɗa. To suna da wannan baiwan nasu su ma. Dan haka abin da dai nake so in ce a ginin al'umma mu gane kowa yana da baiwa. Kowane abin da kaga Allah ya halitta bai halicce shi abathan ba. To ka kyautata amfani da baiwan kowa a wajen da Allah subhanahu wata'ala a cikin ginin al'umma. Kuma team ba ta cika sai da duka wannan nau'o'in mutanen. In ka ga wata na ce team, watan jama'a ba su cika. In ka ga jama'a ta sami nasara, to tana da duka waɗannan asnaf ɗin ne a cikinta, ko tana da wanda za su iya aikin mabambantan waɗannan asnaf ɗin. Da haka ba a wulaƙanta ɗan adam, ba a raina abin da Allah ya halitta, ana son girmama halittan Allah subhanahu wata'ala da kuma girmama baiwan ma'abuta baiwa da ƙoƙarin iktishafin baiwan. Kuma kar a raina a ce ai wane shi zail ne a cikin al'umma. Wannan zail ɗin zaka iya samu abu idan babu shi sai ga rayuwa ta zama mukaddara. Ko kaman kuda ne, muna raina shi muna kaza, amma inda zai zama ba kuda sai ga aikin da yake mana ba ƙarami ba ne ko na cinye datti. Shi Allah ya aje shi ya cinye datti ne kawai, ko ya cinye ƙazanta. Yana da nashi role ɗin a wannan wajen. Ga sunan dai haka halittan Allah mabanta, wato yanda yake a cikin ginin al'umma haka yake a cikin kaun gaba ɗaya. Ran nan na taɓa faɗi yayi ko cewa gonaki yanzu sun rage fitar da abubuwan da ake so, a dinga cewa ƙwari sun zo sun cinye shuka, tumatir ya tsada, ƙwari sun cinye kaza, annoba. Amma mu muka jawo. Na farko muka sa chemicals ɗin da za su kashe abubuwan da Allah ya tanada don su hana wannan ƙwarin ɓarna, su hana wannan annoban ɓarna. Sannan 'yan tsuntsaye da sauransu da suke taimakon mu, in ma fara ne Allah zai kawo su cinye iri, su cinye noma gona, Allah zai kawo tsuntsaye kila kafin zuwan farin, su kuma aikin su kawai su cinye wannan farin ne. To sai kuka je duk kuka harbe tsuntsayen, kuka soya kuka cinye. To sai fara shi kuma ya zo ya cinye muku abin hatsin ku. To haka Allah yake, ba wani abu da Allah yake halitta ba ma'ana, babu shi. Kowane abu yana da dauri tsararre tsararre a cikin ginin halitta, kuma da an cire shi daga cikin tsarin halitta za a sami matsala a wannan ada'in wannan wajibin da yake yi. Allah ya taimake mu. قال كريب فأخبرني عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما عن الفضل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يزل يلبي حتى بلغ الجمرة. Wato Kuraib ya ce Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masu yarda, ya bashi labari cewa Fadlu ya bashi labari, tunda dan uwansa ne dama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai gushe yana talbiya ba a wannan ranan har ya isa bayan ya bar al-Mash'ar al-Haram, har ya isa Jamra, Jamratul Aqaba, sallallahu alaihi wa sallam. Babu amrin nabi sallallahu alaihi wasallam bis sakinati inda al-ifadati wa isharatihi ilaihim bis sawt. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an taso daga Arafa, mutane sun zo suna ta gudu, ana ta gudu za a bar Arafa. Ka san mutane irin an zauna Arafa, kuma Arafa shine hajji, so yanzu an tashi Arafa ana ta murna, sai ana ta gudu akan ababen hawa, ana kuma muzahama, ana kaman turereniya, ana ta tsere, ana gudu. Kowa yana son ya riga isa Muzdalifa. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake umarni da sakina. Na ɗaya dai Arafa ibada ne, ba kyau kana barin wajen ibada ga Allah subhanahu wataala a guje kaman ka kosa da wajen, babu kyau. Na biyu, babu kyau ihu da turereniya. Shi yasa bayan Allah suke cewa wanda ya riga shine wanda ya riga A cikin samun yardan Allah, ba wanda ya riga a cikin isa Muzdalifa ba. To manzo Allah sallallahu alaihi yana umarni da sakina, watan natsuwa a wajen ifada, watan gangarowa, dawowa daga Arafa zuwa Muzdalifa. Fa idza afadtum min Arafatin fazkurullaha inda al-mash'ar al-haram, ko na'am, fadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Wa isharatihi ilaihim bis-saut, da kuma yin nuni da saut ɗinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato a ‘yar sandansa ta wanda ake amfani da ita wajen tafiyar da dabba. حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا إبراهيم بن السويد قال حدثني عمرو بن أبي عمرو مولى المطلب قال أخبرني سعيد بن جبير مولى والبة الكوفي قال حدثني ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه دفع مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم عرفة، فسمع النبي صلى الله عليه وسلم وراءه زجرا شديدا وضربا وصوتا للإبل، فأشار بصوته إليهم وقال: أيها الناس عليكم بالسكينة فإن البر ليس بالإيضاع. أوضع أسرع خلالكم من التخلل بينكم وفجرنا خلالهما أي بينهما. Wannan hadisin ga nan da isnadin shi daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito daga Arafa, sai ya ji zajr, irin kora dabba, irin tada dabbobi, abin nan ɗin nan, raƙumi yanda a sa shi ya gudu da ƙara haka, ana kora su da ƙara, da darb, ana dukan su da kukan ibl ɗin raƙumin yana suna irin kukan sauri, irin ana sa su su sauri fiye da ka'ida. Fa ashara bi sautihi ilaihim, sai ya nuni da saut ɗinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga mutane, yace ayyuhan nas alaikum bisakina, ce ya kira zuwa ga mutane yace ku lizimci natsuwa, fa innal birra, biyayya ga Allah, laysa bil idha, ba cikin sauri yake ba, ba cikin sauri yake ba. Wato biyayya ga Allah, ibada ga Allah, ana son sakina a ciki, ana son sakina, natsuwa cikin ibada. Shi yasa irin ƴan uwanmu a majzubai matasa a masu irin zikiri ɗin nan, ya kamata su ci gaba da ƙara koyan ladabin zikiri ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina nufin zakirai na irin hilak ɗin nan. Zikiri ibada ce, ita kuma kowace ibada tana da ladabinta. Ya kamata su ƙara koyan ladabin wannan abin. Baya cikin ladabin zikiri guje-guje da tsalle-tsalle da wuntsile-wuntsile a wajen shi wannan. Wato adalci shine mu gane cewa mafi yawan waɗannan matasa ne, shi kuma ɗan adam in daɗi ya masa daɗi, kowa yana da yanda yake bayyana jin daɗinsa. Wani yana fita hayyacinsa har ya tsalle-tsalle, kamar dai yanzu misali a wajen ƙwallo, idan aka ci ƙwallo baka ganin wasu sun tashi sun ta tsalle-tsalle suna bige-bige. Ina yawan faɗi wannan tsalle-tsallen da suke in an ci ƙwallo suna murna. Inda za a zauna hakan nan, ana zaune kamar a nan yanzu muna zaune, sai a ce da Allah ku tashi ku yi mana yadda kuke yin an ci ƙwallo, daga wannan ya raina mu, ko ba haka ba? Wannan ya raina mu, me yake so ya ce mana ne? Ya ɗauke mu mahaukata ne? Amma idan suka shiga suka fita hayyacinsu saboda daɗin cin ƙwallon, sai su yi wannan abin. To gaskiya ne waɗannan matasan da suke wannan abin yawanci fita hayyaci ne saboda daɗin zikirin Allah ɗin da suke yi, sai su fita hayyacinsu su kama wannan abin. To amma abin da nake so a gane, wannan abin ɗin ba ibada ba ne, kuma ba kamala ba ne, na ƙasa ne, gajiyawa ne.
Sun kasa mallakan kansu ne saboda daɗi. Kamala shine natsuwa. Ina fatan mun fahimta, kamala shine natsuwa. To amma ba daga cikin kurakurai masu ƙoƙarin yaƙansu ko fana su ko makamantan wannan ba tare da fahimtar cewa mutanen nan fa suna abin nan ba cikin hayyacinsu ba ne. Kuma idan kowa yana da abin da yake masa daɗi, shi abin da yake masa daɗi kenan sai ya fita hayyacinsa. To amma amfanin shugabanci kenan. Amfanin shugabanci kenan, idan akwai shugaba jagora, to shi kuma ya san yadda zai controlling wannan mutanen, ya hana su wannan abin ta hanyar tsawatarwa, ta hanyar ilmantarwa, ta dukkan hanyoyi dai, kila ma da himmansa ko? Saboda haka dai waɗannan duka abin da dai nake so in faɗi shine natsuwa shi ake nema wajen ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Natsuwa shine abin nema wajen ibada. Fita daga haddin natsuwa, to wannan kuma a kila hali ne, kuma kowa yana da gwargwadon ƙarfin shi wajen karɓan, wajen talakin saƙo. Wani saƙon zai fitar da shi hayyacinsa, wani kuma zai wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marar sahab, yana nan ba abin da zai canza shi. Ko kamar yadda mutanen Yaman suka zo ana karatun Qur'ani, kaga ai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wani wanda zai kai su matsayi, amma an yi mutane bayan sahabbai tun daga zamanin tabi'ai ake mutane za su ji karatun Qur'ani a jawo aya su faɗi su mutu, saboda irin ƙarfin saukan maganan Allah ɗin subhanahu wataala gare su, kawai kawai ya shiɗe ya mutu ko ya suma ko kaza, irin wannan fita hayyace. Amma wannan ba yana nufin halinsa ya yi kusa da halin sahabi ba ne. Shi yasa kissan wataral jibala ɗin nan ma ai kaga sayyidina Abubakar ne ya ce haka za kunna fa qasatil qulub, ya ce da haka muke yanda waɗannan suke majzuban, ko ana karatun alqur'ani suna kuka suna saya, ya gansu ya ce da mu ma haka muke, ce amma sai yanzu sai muka zauna waje ɗaya, wata aka kai makamin cikakken sakina, ko abin da wato a istilahi za a ce mabaka ko sahau haka, to sai ya zama ba abin da zai sa shi cikin wannan a tarahum sukutan wal maqamu mushira. To ana buƙatan sakina, ana buƙatan sakina, kuma shine kamala. Rashin sakinan ba kamala ba ne, amma dai ya kamata a kyautata mu'amala da wanda yake wannan, a kyautata mu'amala da shi a wannan zamanin da to magana na da tsauri. حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا إبراهيم بن سويد قال حدثني عمرو بن أبي عمرو مولى المطلب. ومن كرنتا أيكو؟ نعم من كرنتا. أوكي. تو الإيضاء يتي أوضعوا أسرعوا. تو كاسن كان القرآن يتي لو أرادوا الخروج لا أعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا ما القائل لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالة ولا أوضعوا khilalakum. To nan al'ida ɗin kawai hadisi ya faɗa, amma da yake yana so ya fassara maka menene ma'anan ida, sauri sauri. To sai ya ce khilalakum, kaga ya koma zuwa ga ayan awda'u khilalakum, ko wala awda'u khilalakum, sai ya kawo khilala na can bayan awda'u na cikin alqur'ani. Wato ya mai da kai cikin alqur'ani ne don ka nemo ma'anan awda'a a cikin alqur'ani, da sun yi sauri a tsakaninku. Wannan ayan tana bani tsoro. Walakin kariha Allahun bi'afahum fa thabbatahum. Tana da ban tsoro wannan aya, amma babu lokaci. Wato idan ka ga irin yadda Allah yi wa mutane, ya ba su abin duniya, amma ya hana su daman aiki da shi wajen ɗaukaka addinin Allah, sai ka ga ba ya da fassara sai wannan aya. Walau aradul khuruj la addu lahu udda Walakin kariha Allahun bi'athahum. Kariha Allahun bi'athahum. Allah baya son su tashi su yi masa aikin. Fa thabbatahum. Sai ya zauna ya dan ƙofar da su. Baya son aikin nasu. Ka Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka so aikin mu, ka datar da mu akan yi. Allah kar kai mana wannan jarabawa. Allah baya son aikin su. Saboda haka ba ma zai shiryar da su zuwa ga abu mai sauƙi. Amma tunda Allah baya so daga wajensu, ba nasu yake so ba, to ba zai ba su daman yi ba. Sai kai ta mamaki. Aiki mai sauƙi mutum zai kashe ɗaruruwan miliyoyi a biki, a shirme, a abubuwa marasu ma'ana, amma sai ka ga ya kasa kashe miliyan 1 akan aikin Allah. Ya kasa. Saboda Allah baya so daga wajensa. Kai, wallahi, wallahi akwai ban tsoro. Akwai ban tsoro. Saboda haka za ga mutane da yawa sai kai ta mamaki. Sai kai ta mamaki. Idan a aikin banza ne, ko nawa ne za su kashe ba su ji. Amma an zo aikin addini ba za su iya sanya 1 bisa 100n abin da suke sanyawa aikin banzan can ba. Kuma suna wancan da nishaɗi, wannan kuma suna yi a takure. Shine fa thabbatahum din. Wa qila qudu ma'al qa'idin. Allah mun tuba. To khilalakum min at-takhallul, watan wani abu ya shiga cikin wani, amma ba irin na tahallul ba. Malaman lugha ko kasa in an ce tahallala to ya shiga har ya haɗe, ba a gane bambancin wannan da wancan. Amma ya ce tahallala aka kumbura kha'in. Ai ina yawan da irin wannan bayanin ko bambancin kalmomi saboda bambancin haruffa. In an ce tahallala to ya shiga ta tsakani, amma shi an san shi, wancan ma an san shi daban-daban. Saboda haka in ka saka ruwa cikin nono ta halala ne, saboda sun haɗe sun zama abu ɗaya ko? Amma in ka saka mota ta shigo ta cikin tsakiyan babura za ta ratsa, to ta halala ne, saboda ba za ka ta iya zama babur ba, za ta shiga cikinsu ta fita tana mota mota, babur babur, to ta kutsa ne, to ta hallala. Sai aka sa ha saboda kutsawa da wahala. Amma wancan ha saboda shiga cikin sauƙi da zama abu ɗaya, sai aka yi amfani da harafin da shi mai sauƙi ɗin, ta halala. Ko ba haka ba? Ko ai muna yawan ba da wani misalin, kamar ka ce garafa, garafa, mutum ya ɗan saka hannun shi cikin ruwa ya fito, ka sai aka sa fa saboda yana da sauƙi shi. Garafa, ya saka hannu cikin ruwa ya ɗibo ya fito. Amma idan ya shiga ya nitse sai a ce gharaqa, ghariqa, ya nitse, sai aka sa qa qa, ghariqa, gharaqa, ko ya nitse ciki. Ko in ka ɗan sami ɗan abu a itace ka ɗan tsinka kamar lemu ko mangwaro ko makamantan wannan, sai a ce ƙatafa, ƙatafa, ka ɗan tsinka cikin sauƙi, kaga fa fa. Amma in wuƙa ka sa ka tsaga da ƙarfi, ka cire shi da ƙarfi, sai a ce ƙata'a, ko sai amfani to nan dai. Wa fajjarna khilalahuma nahra, ko to sai na barka misali, ai bainahuma, tsakaninsu, khilala baina kenan, takhallala. Babul jam'u baina salataini fil Muzdalifa. Da yake mun fara karatu da wuri, bari mun dan ƙara koda babi ɗayan nan. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن موسى بن عقبة عن كريب عن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنهما أنه سمعه يقول: دفع رسول الله صلى الله عليه وسلم من عرفة فنزل الشعب فبال ثم توضأ ولم يسبغ الوضوء، فقلت له: الصلاة قال: فقال: الصلاة أمامك. فجاء المزدلفة فتوضأ فأسبغ، ثم أقيمت الصلاة فصلى المغرب، ثم أناخ كل إنسان بعيره في منزله، ثم أقيمت الصلاة فصلى ولم يصلي بينهما. Wato wannan hadisin ganin da isnadin shi daga Usama ibn Zaid, a duk dai yanda aka bayani, ya fito daga Arafa sallallahu alaihi wa sallam, ya sauka a Shi'ib. Wancan hadisin da muka gabatar an ce maula walibata, ina san waliba ne a nuskan gaba na waliya, amma ina jin kuskure ne. Waliya ne inda kun ko waliba? Na? To walibata shine daidai. A fa nazala shi'ba, ana cewa sha'ab, amma shi'ib din shine daidai. So na ga wasu wuraren a nan cikin Sahihul Bukhari ma rubuta sha'ab. Fa bala thumma tawadda'a wa lam yusbigh alwudu'a. Isbag kamar yadda kuka sani shine tsanantawa, ko kamar hannu an wanke a zarce. To kamar yadda muka faɗa a mazhaban Malikiya, wannan isbag din baya cikin sashen ibada. To kuma amma za a iya cewa isbag a matsayin cikawa. Fa qultu lahu as-salat, qala as-salatu amamaka. Fa jaa al-Muzdalifa fatawadda'a. To a nan kaga an ce yayi alula a can kuma ba wata ibada da ita ba, kuma a nan ma an zo an ƙara yin alula. To kuma a ka'ida kamar yadda Abu Umar ibn Abdul Barr yake faɗi, a wato shi a ganinsa makruhi ne maimaita alola ba tare da an yi wata ibada ba. Ko in kai alola kafin kai sallah ba kai wata ibada ba, kai nafila ba, kai wani ibada da wannan alolan ba, ka zo ƙara maimaita alola. To amma a nan ba a san dalilin zai yi wancan wudu ɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma wudu ne na sallah ba. Ko shi yasa kila ma a Usama ibn Zaid yake mamaki yake cewa as-salatu. A'a, zai yi kuma wani dalili da zai sa a yi alola ya faru tsakanin wannan alolan da wannan. So ala kulli halin dai baya nufin cewa a maimaita alola ne kamar yadda wasu suka fahimta. Thumma qimati salat, sai aka tada sallah a lokacin sallan isha kenan, ba da magibi shafaq, sallar magriba sai sallar magriba. Thumma anaha kullu insanin ba'irahu fi manzilihi, sai kuma kowa ya dukar da dabbansa, wato ya daure ko ya sauke ya kwantar da dabbansa a wajen da zai sauka. Wato shikenan mutane suka zazzaunar da dabbobinsu bayan sallar magriba. Kaga jam'u ne amma bai hana wani dan aiki kaɗan ba. Nan ne Imamu Malik ya sami hujjan raba sallar magriba da isha a Muzdalifa. Ka san malamai suna mamaki, za mu kawo hadisin Abdullahi ibn Mas'udin a gaba, amma dai ba zai yi mu karanta shi yau ba da saura da yawa. To wanda malamai suke mamakin wai Imamu Malik alimul Madinati ya bar hadisai marfu'ai na mutanen Madina, ya koma ya ɗauko hadisi mauqufi na mutanen Kufa na Abdullahi ibn Mas'udin, ya yi aiki da shi wajen yin sallar magriba daban, daga baya kuma a yi sallar isha'i daban. Shine almajiran Imam Malik suka ce, a to mu muka fi ba da mamaki ko ku da kulamata kai da anmula kulamata zafrin ba ku saba wa Abdullahi ibn Mas'udin, sai gashi kuma a nan wajen kun bar hadisin malamin ku Abdullahi ibn Mas'udin din, malamin mutanen Kufa, kun zo kuma kun ɗauki hadisin mutanen Madina. To amma a gaskiyar magana ba wata ana raddi ne ga malaman Hanafiya. An ce malaman Kufa kawai ana nufin malaman Hanafiya, ko malaman Iraq ana nufin malaman Hanafiya, Ahnaf, musamman dai a wajen malaman usulul fiqh da malaman fiqh har da malaman hadisi ma. A duk da yake misali abin da yasa na dan tsaya, kaga Ahmad ibn Hanbal shi ma malamin Iraq ne, Baghdad ko, to amma dai Kufa aka yi magana a nan ba Baghdad ba. To malamai suka ce ba wai a dalilin Abdullahi ibn Mas'udin ba ne radiyallahu anhu Imamu Malik ya raba din, ya raba ne saboda abin da ya inganta daga Sayyidina Umar cewan ya raba din, ya yi su daban-daban din. In ba haka ba to shi kuma Sayyidina Imam Malik yana da wata ka'ida, duk abin da bai inganta a hadisi ba, ku riƙe wannan tufa ce muhimmiya, duk abin da bai inganta a hadisi ba, bai zo an ruwaice shi kafin ƙarshen rayuwar Sayyidina Umar ba, to Imam Malik bai aiki da shi. Duk wani hadisi da lam yashtahir qabla mauti Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab, to Imam Malik bai aiki da shi. Wato yana kaddamar da wasu abubuwa a kansa. In shi a wajen shi sunna wacce take a bar kaddamarwa akan komai ita ce sunnan da aka santa kafin wafatin Sayyidina Umar. Na san kun fahimci dalilin.
Saboda bayan wafatin Sayyidina Umar fitina ta fara. Bayan farawan fitina, bi'a ta cakuɗa sahabbai da wanda ba sahabbai ba, an fara ƙirƙiran hadisai. Ko ba haka ba, mutane sun fara ƙarfafa matsayinsu da hadisan da kawai suke ƙirƙirarru. Saboda fitina ta sa ba ma za ka gane gaskiya da ƙarya ba. To a dalilin haka kuma na farko kenan, na biyu kuma har zuwa wafatin Sayyidina Umar mafi yawan manyan sahabbai almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna nan a tare a Madina. Saboda duk abin da ya shahara a cikin su to daga wajen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma ba daga nan bayan zuwan Sayyidina Uthman da bayan nan mafi yawan ma sahabbai sun bar Madina lokacin. Duk manyan sahabbai mafi yawa sun bar Madina, da yawa daga wanda suke Madinan ba baƙi ne da sauransu. To Sayyidina Imam Malik baya aiki da, wato ba wai baya aiki ba, yana iya kaddamar da wani abu. Shine zaka ji kamar a ce ya kaddamar da amalu ahlil Madina, ya kaddamar da qiyasi jaliyi akan khabarul ahad, ya kaddamar da kaza irin waɗannan. To saboda alhadithu lam yashtahir qabla mauti wafati a Sayyidina Umar radiyallahu anhu wa arda. Lokaci ya kure mana, zamu hakura haka nan, mu bar abin da ya rage don tambayoyi. Allah ya taimake mu. Amin ya rabb. Amin.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am Maulana, hadisi da karanta a baya na cewa manzala sallallahu alaihi wa sallam.